To a gaida Sabo. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta sanar da ranar Alhamis a matsayin ranar da za ta fara jigilar maniyyata zuwa ƙasa mai tsarki. Shugaban hukumar Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta shine sanar da haka wajen rufe taron bitar da aka shirya wa maniyyata. Wakilinmu Nura Ahmad Dakata yana ɗauke da ci gaban wannan labari.
Sakataren zartarwar, wanda ya bayyana godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ba su damar hidimta alhazan bakin Allah, ya bayyana cewa an kammala dukkanin shirye-shirye domin fara jigilar kasan farko biyu na maniyyatan jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki a ranar Alhamis. Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta ya jaddada buƙatar da ake yi wa maniyyata aikin hajjin na bana na kasancewa jakadu na gari tare da kiyayewa da bin doka da oda a ƙasa mai tsarki. Ya bayar da tabbacin aniyar hukumar kula jin daɗin alhazan wajen bunƙasa walwalar alhazanta tsawon lokacin gudanar da aikin hajjin da ma dawowarsu gida Najeriya.
Allah cikin rahamarsa, kamar yadda aka faɗa, yau kusan ita ce rana ta ƙarshe wajen gudanar da bita irin wannan a tattare. Amma ba yana nufin an zo ƙarshe ba, saboda ko da a hajji camp zuwa cikin jirgi zuwa gidaje zuwa masallatai, za ku tafi tare da jami'anmu na gudanar da bita da shehunan malamai da muke da su a ciki.
Ya ce zuwa yanzu hukumar ta samu yi wa maniyata kimanin 1,000 biza waɗanda ake sa ran jigilarsu a kaso na ɗaya da na biyu kai tsaye zuwa ga birnin Madina, inda ya jaddada cewa tuni hukumar ta fara raba yunifom da jakar hannu da sauran muhimman kayayyaki ga maniyatan aikin hajjin na bana. A nasa jawabin, shugaban hukumar Sheikh Abba Adam Koki ya taya mahalarta taron murna bisa zaɓarsu da Allah ya yi su gudanar da aikin hajjin na bana. Ya shawarce su da su kasance sun jajirce wajen bautar Allah tare da gujewa dukkanin wani aiki da ka iya ɓata aikin hajjin nasu, kana kuma su yi addu'a ba tare da gajiyawa ba domin samun ɗorewar zaman lafiya a jihar.
Ban taɓa ganin a shekara 8 zaɓin da Allah ya yi ɗebo ‘yan kaɗan ba irin wannan shekara. To yau gashi kuma Allah zaɓo mana ainihin abin da ba su cika dubu ainihin watan uku ba. To wannan duk wanda yake cikin wannan zaɓin ya gode wa Allah. Domin ainihin duk kusan inda ka ji Allah ya ambaci ƙalil, yaban su yake.
Ya kuma sake yin kira gare su da su kiyaye da dokokin kamfanin jirgin saman da zai yi aikin jigilarsu da nufin cimma burin da aka sanya a gaba. Tun da farko, shugaban kwamitin malaman bita na jihar Kano, Sheikh Harun Ibn Sina, ya bayyana cewa rufe bitar ta kullum kullum ya faru ne sakamakon shirin fara tashin maniyata aikin hajji wanda ake sa ran farawa a ranar Alhamis a jihar Kano. Ya bayyana cewa kwamitin zai ci gaba da gudanar da bitar a matakai daban-daban har tsawon lokacin zaman alhazan a Makka da Madina, inda ya ce hukumar alhazan ta Kano ta yi shiri tsaf domin cimma manufarta a wannan ɓangare. Sauran waɗanda gabatar da jawabi a yayin taron sun haɗa da daraktan ayyukan hajji na hukumar, Alhaji Usman Bashir Mai Kano, da dai sauransu. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.